Fadar shugaban ƙasa ta musanta cewa dokar gyaran haraji da ake shirin aiwatarwa za ta cutar da arewacin Najeriya. Daga ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, Birtaniya na tsaka mai wuya kan zaɓin dangantaka da Amurka ko Turai idan Trump ya hau kan mulkinsa. Daga ɓangaren wasanni kuwa, Enzo Maresca, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ya ce nan da wasu shekaru ƙungiyar za ta mamaye ƙwallon ƙafar Ingila. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan yammaci. Sunana Ibrahim Muhammad. Ga takaitattun labaran namu na wannan lokaci. Fadar shugaban ƙasa ta musanta zargin cewa dokar gyaran harajin da ake shirin aiwatarwa za ta cutar da arewacin Najeriya ko kuma fifita jihohin Legas da Ribas. 'Yan sanda sun kama wani mutum bisa zargin satar yara biyar 'yan gida ɗaya a Akwa Ibom. Iyalan marigayi Ado Bayero sun ce ba batun harajin Tinubu ba ne ya janyo ɗauke auren 'yar Sanata Barau daga Kano. Gwamna Zulum ya ƙaddamar da aikin jirgin ƙasan cikin birnin Maiduguri na Borno. Majalisar Dattawa ta amince da naɗin Janar Oluyede a matsayin shugaban sojin ƙasa. Rahotanni sun tabbatar da cewa faɗa ya ɓarke tsakanin ɓangarorin 'yan ta'adda guda biyu a jihar Zamfara. 'Yan kasuwar bayan tasha da ke Damaturu a jihar Yobe sun wayi gari da ibtila'in mummunar gobarar cikin dare. Ma'aikatar kuɗi ta Kwara ta ce akwai ma'aikatan jihar da ba su samu albashi ba saboda rashin kammala rajistar KWSRRA. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi watsi da ƙudurin dokar gyaran haraji da ake tattaunawa a Majalisar Tarayya. Gwamnan Ebonyi ya yi barazanar sallamar duk ma'aikacin da ya shiga yajin aiki sakamakon mafi ƙarancin albashi. Hukumar Alhazan Kano ta nuna damuwa kan rashin sayen kujerar aikin hajjin bana. Daga ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, Birtaniya na tsaka mai wuya kan zaɓin dangantaka da Amurka ko Turai idan Trump ya hau kan mulki. Taliban ta haramta wa ma'aikata mata karatun aikin jinya da unguwar-zoma a Afghanistan. A daidai lokacin da Iran ta fara ayyana waɗanda ba su sa hijabi ba a matsayin masu babban laifi. Wata baƙuwar cuta ta kashe mutane 143 a Congo. Yanzu kuma za mu duba ɓangaren wasanni. Mohamed Salah na da niyyar amincewa da sabon kwantiragin shekara guda a Liverpool, amma ɗan wasan na ci gaba da nuna ɓacin rai kan yadda ƙungiyar ke tafiyar da tattaunawar. Kuma an shaida mata cewa United za ta buƙaci tayin da ya kai fam miliyan 41.5. Enzo Maresca da ke horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya ce nan da wasu shekaru ƙungiyar za ta mamaye ƙwallon ƙafar Ingila, sai dai ya ce yanzu ba su shirya lashe gasar Firimiyar Ingila ba duk da irin tagomashin da suka samu a wannan kaka. Ya ce a yanzu ba za su haɗa karsashinsu da na Arsenal ba, ganin yadda a cikin kakar wasanni biyu da suka gabata, Arsenal ɗin ce ke ƙarewa a matsayi na biyu a gasar. Takaitattun labaran namu kenan na wannan lokaci. Fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa, ni Ibrahim Muhammad nake cewa huta lafiya.